Dai gida kake nema, in dai ka zo gurin ka in dai gida kake nema.
Amma ni nan gidan ne.
Sai da ka gama jikin shi. Ai baka gama shi ne sai.
Can ma na zuwa sai ku.
An gama ban ɗaki. Ya
Mutum ne wani ko? Nan bai mun ba. Amma nan bai ba na gaya mutum.
Yawwa.
To Alhaji, kaga wannan da
Kaga wannan.
Shi ne dama wanda muke cewa za mu kawo
Za ta samu iska za ta shigo sosai.
Yana da wadatattun ɗakuna haka. Kamar yadda ka duba da toilet da komai da kicin. Yawwa.
Ya dai
wannan ya ko? To shi kenan. Zan je mu samu Alhaji a gida. Alhaji, na ka ja lafiya lau, lafiya lau.
Yawa, dama mun je gidan mun nuna masa wancan, ya ce bai masa ba. To shine sai muka kawo shi nan sama, sai ya ce yayi. To mun gaya masa duk abubuwan da ya faru, ya ce wannan ba komai. To sai muka tafi kasuwa neman ka, sai aka ce da mu ka taho gida, shine muka sake dawowa.
To dama dai ba lokacin da kuka shigo din na ji magana, amma ban zaci ku ba ne. Ina ciki ba.
To shi kenan.
Kuma ina fatan duk ka gaya masa irin sharuɗoɗin gurin da kuma irin matsalolin da suke.
Eh, duk an yi masa bayani.
To wannan ba na abu. In dai ya ji ya ga zai iya, to wannan ba wani matsala ba ne.
Ba maganar rasuwa da aka yi a sama ba?
Eh, shi ka ma sani.
Da kuma bincike da 'yan sanda suke.
Eh.
A wannan ba damuwa.
To alhamdulillah, kada mu. To ba na abu.
Malam Sala, ina zuwa?
Ni na kama sama.
To amma kawai sai ka zo ba magana za ka ce za ka shige?
Malam, ka bani hanya in wuce, ka bata mana.
To ai abu sai ana yin magana, amma ba bayani an ajiye ni a wajen ne dan na wannan aiki.
Ka san yadda za ka riƙa wa mutane magana.
To mai gida, Allah ba da haƙuri.
Ke, wace ce ki?
Ni ce wanda Malam Sani ya aiko nake aiki a nan.
Me to? To ki zo gobe da safe sai ki ci gaba da aiki. Mun gama valuing properties ɗin kuma mun ga kimarsu. Amma gaskiya farashin da kuka bayar ya yi tsada da yawa. Saboda haka ana neman ragi.
To, ko da ke dai abin da ka sani ne zan ma jawabi a game da harka dai da ake ciki yanzu. Ka san irin matsalolin da ake samu yanzu na transport.
Of course mun duba mun gani. To ka san su mutane suke so su yi kayan ne. Matsalar da gare su ne ba da gare mu ba. Ka san a cinikayya irin wannan dole muna buƙatar namu interest ɗin.
Ok, za mu duba. Mu duba mu auna mu ga da abubuwan da muka kashe, in zai yiwu mu rage ko da ya ne dai ragin da ba zai hana ciniki ba da sauran. Idan muka auna da kuɗin da muka kashe, idan muka za mu iya rage sai a rage.
Kenan ba damuwa. In dai wannan ne, ku je ku yi bincike, kun gama sai ku yi magana.
Ok. Za mu iya rage.
Mun gode ko?
Hello? Ah, Ali ne? Ok, ni ma yanzu nan na dawo daga kasuwa. To shi kenan. Ba daɗewa za ka yi ba. Ok, to shi kenan. To ina sauraron ka. Haba, wannan wani irin aikin banza ne za ka zo ka tsaya a bayan mutane haka?
Bil ne 'yan NEPA sun kawo suka ce
Da Allah kar ka ƙara shigo min gida daga yanzu. Haba, kawai ya zo ya tsorata mutane a sake. Ali! Ali!
Fati? Me? Me?
Sai na
Gashi ba komai? Tashi mu shiga ɗaki.
Barka.
A barka ne. Minti ɗaya na Alhaji. To, dama na son magana. To, dama na son ma magana ne.
To.
Akan matata. Tana ɗan gane-gane ne a gidan nan.
Gane-gane wani iri?
Tana firgita. Kuma wani lokaci sai ta ce ta ga wasu abubuwa da bata gane kansu ba. To shine shi ya kamata in sanar da kai dama.
Ai dama na gaya maka an yi mutuwa a gidan nan.
An yi mutuwa? Ali, da ka san tun farko haka gidan nan yake, ai da ka yi min bayani. Tun kafin mu shigo da ka yi min bayani. Amma ya za a yi kai min haka? Ni da sani na da kai, tsakanina da kai zaman amana muke. Duk abin da ya faru gaskiya da gaskiya kake gaya min. Amma yanzu duk ka canja, me yasa?
Kin gani? Ni ina ganin irin wannan abu ba sai na tsaya ina miki bayani a kai. Kin fahimta ko? Saboda ke mace ce, kuma mu ku mata akwai da kuke ɗauka. Sa nake ganin ba dole ba ne sai na tsaya na miki bayani a kan
Na dai da ka yi min bayani, ka san da haka ba ta faru ba.
To shikenan. In har yanzu kina ganin duk da bayanin nan da na miki baki gamsu ba, ki haƙuri.
Ba wai ina nufin ban gamsu ba ne.
Ko kuma raina ya ɓaci ba. Amma don Allah, in wannan magana da ne maka ta ɓata min rai, don Allah ka yi haƙuri.
Doctor, wato abubuwan ne gaskiya suna ɗaure min kai. Haka kawai in tana zaune sai ga tana firgita, tana tsorata. Abin da ya da kasan ta samu taɓin hankali. Na tambaye ta kuma sai ta ce min wai tana gane gani, ko kuma ta ce ta ga wata mata ko wani abu ya firgita ta. Saboda haka shine ya ce ya kamata da mu zo asibiti a duba a ji ko menene.
To ko ba ta yawan yin bacci ne?
Eh, gaskiya wani lokaci na dawo daga aiki za ga na kwanta na bata tana kallon fim saka. Wani lokaci sai ta kai kusan asuba ma, sai bayan ta da sallar asuba sannan ta kwanta.
Ke to wannan rashin baccin ne da ba ta yi. Bari na rubuta maka magani. Abubakar.
Ai ba komai a nan. Kin ji ko?
Fati? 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 Fati?
To Alhaji, kamar yadda dai muka yi maka bayani tun farko, mun zo ne akan wannan gawa da muka tsince ta a ƙofar gida. Muna so ka tabbatar mana idan har kana da masaniya, cikakken bayani abin da ka sani akan wannan gawar.
To, a gaskiya alhamdulillah, kuma kamar yadda ka tambaye ni, ni dai gaskiya mun tashi mun waye gari mun ga kawai gawa a ƙofar gida a kwance. Wala Allah kashe ta aka yi, rashin lafiya ne, ni dai ba zan iya cewa komai, iya abin da na sani kenan.
Dukkan alamu wannan gawa kashe ta aka yi.
Eh to, ba zan iya sanin ko kashe ta aka yi, mu dai ni dai kawai iya abin da zan iya muku bayani kenan, abin da muka sani kenan.
To shikenan. Mun gode da ba mu wannan haɗin kai da kai. Za kuma mu ci gaba da bincike akan aikin.
To masha Allah, gode.
Za mu ci gaba da aiki a kai.
To masha Allah. To Allah taimaka. Allah ya ba da sa'a.
Barka dai.
Barka dai.
Police detectives. Lala, mun zo ne akan binciken wannan gawa da muka samu ta mai gadin ku. Wala Allah kana da masaniya akan mutuwarsa.
Actually, lokacin da abin ya faru bana nan, ni da iyalina mun yi tafiya.
To, tun da yanzu tana nan, za mu iya ganin ta ita kanta?
Ai ba ta cikin halin da ta iya magana da ku domin tana da 'yan matsala tare da ita.
To shikenan. Mun gode. Dala idan ta samu lafiya za mu dawo. Amma abin nan da ban mamaki. A ce da mutane a cikin gidan nan a kisan mai gadi, kuma da safe kowa ya fita harkokinsa. Ba wani abu kuwa? Mu je?
Ya kai.
Mutuwa zan yi ne.
A'a, ba za ka mutu ba. Ka daina faɗan haka, ba za ka mutu.
Ka samu lafiyan Allah ya yarda. Sannu.
Likita,
Ina jin ka.
abin nata ya ƙara tsanani fa yanzu. Saboda gaba ɗaya ma halayenta ya canja. Wasu irin abubuwa take kamar ba ita ba. Saboda likita, lallai ina buƙatar taimako a gurin ku.
Gaskiya wannan abun ya firgita ni. Wannan abun tabbas ya fi ƙarfi na, sai dai a kai wa maganar nan wajen ogana. Nura, Abubakar. Abubakar.
Zauna sauka. Me yake damunta ne?
Gaskiya takan firgita haka, tana kuma tsorata. To a hankali hankali har kai kuma yanzu wasu abubuwa ma take kamar ba ita ba. Ko tana wasu surutai ko tana razana da makamantan haka. To wancan karon mun zo ya ce rashin isasshen bacci ne har ya ba mu magunguna da aka bata, to amma kuma har yanzu abin bai canja ba dai.
Okay.
Ya jikin naki? Zan mata allura don ta samu bacci.
Barka dai.
Barka ne.
Allah, waye wannan?
Likita ne. Shi ke duba matata.
To yanzu bata samu sauƙi ba kenan.
Shi ke kula da ita.
Na zo ne dama akan gaya maka cewa in ta samu sauƙi za mu dawo.
Ku koma.
Tunda bata samu sauƙi ba, za mu dawo lokacin da ta samu sauƙi.
Gida, ina da wata 'yar shawara a game da ciwon Hajiya Fati.
Wace shawara ke?
Ya kamata a kai ta wajen ko irin bokaye ɗin nan.
Ban yarda da irin wa'annan abubuwan ba.
Ko Malam Hussaini?
To.
Ina da so da almuru zan samu siruri, sami daɗi na fuskanta kyawun ikirari, dukkan raina wajen haska ke siya nuri, sa'ar almuru, sa'ar almuru.
Ƙaunar